أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
نعم. Allah subhanahu wata'ala sai biyu da kyakkyawan yabo ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kuma suna karanta littafin Allah hakikanin karanta shi. Wannan ya haɗe duka gaba ɗaya da wanda suke Yahudawan da Nasaran wanda suka ba da gaskiya da manzon Allah da waɗanda ma suke mashirkan Larabawa da amma su ba da gaskiya da manzon Allah. Wannan aya gaba ɗaya ta yabo ga kowa. Allah ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitaba, waɗannan wanda muka ba littafi. Malam a ya ce wannan mubtada ne, allazina atainahumul kitaba, wannan jumla ce ibtida'iyya. Yatlunahu haqqa tilawatihi, kuma suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi, ma'ana yadda ya kamata a karanta shi. Ay yaqra'unahu kama unzila, suna karanta shi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala saukar shi ya saukar da shi, ba su canza shi ba, ba su yi taharifin shi ba, ba su juye wani abu daga cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya saukar da shi haka suke karanta shi. Wasu malamai ce a yatluna haqqa tilawatihi, suna karanta shi duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi to za su, duk abin da Allah ta'ala ya ce a bari za su bari. Duk inda Allah ta'ala ya kawo ni'imar shi za su roƙi Allah ni'ima. Duk inda Allah ta'ala ya yi maganan azaba za su ce Allah ka tsare mu. Waɗannan su ne allazina yatlunahu haqqa tilawatihi, wannan yi karanta Alqur'ani haƙiƙanin karanta Alqur'ani, suna karanta shi ba su saba mai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce rubba qari'il qur'ana wal qur'anu Yal'anu.
yal'anu.
Da yawa mai karanta Alqur'ani, Qur'ani na la'anta shi. Ka karanta Allah ya ce innal ladhina yakuluna amwalal amali aw malal yatama zulma inna ma yakuluna fi budunihim nara, kuma ka sa dukiyar maraya gaba ka ci. Kuma ka karanta Allah ta'ala ce mun ta kake ci maka, kuma ka ci da ganga. Wala ta kara gurzi ne, kuma ka kai wa karatun Qur'anin kayi. Bayan kayi wannan kai zalunci abubuwa, duk abin da Qur'ani ke cewa a yi ba kai, abin da yake cewa a bari kai ba ka bari, to ba karanta da Alqur'ani kake ba. Kana karanta shi ne amma Qur'ani na ainihin la'antar ka. Wannan bakan cikin masu karanta Alqur'ani haƙƙa tilawati. Wa haqqa nusiba alal masdari, an mai nasaba ne akan masdariya. Wannan jumla gaba ɗaya, allazina atainahumul kitaba ayyataluna haqqa tilawatihi, subba allazina atainahumul kitaba, ta sa da alaka duk abu ɗaya ne. Wannan duka shi labarin mubtada ne, labarin shi ulaika yu'minuna bihi, waɗannan su ne suka yi imani da Alqur'ani. Nazalat, wannan aya ta sauka fi jama'atin, a cikin wasu jama'a, qadimu min al-habashati, wanda suka zo din daga ƙasa Habasha ainihin, wa aslamu, kuma suka musulunta, suka zo suka sadu da manzon Allah kira da amincin Allah sabbata a gare shi. Ita ake cewa Ethiopia ko yanzu. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, ya kafirce ma littafin Allah almuta wanda aka ba manzon Allah kira da amincin Allah, bi an yuharifu, mutum ya jirkita Alqur'ani ya canza mai salo, kamar yadda Yahudawa ya harifu da kalima an mawazi'i suke sai ke canza kalmomi daga inda Allah ya aje su. To Allah ce fa ulaika, waɗannan, Hum khasiruna, su ne suka yi hasara. Wannan limasirim ila nar al-mu'abbadati alaihim, saboda za su tayya zuwa wuta, kuma ita wuta har abada ta tabbata gare su. Wannan kakkace ainihin a tarifin Qur'ani ya Yahudawa, ko mutum wanda ya musulunta ya tarifin Alqur'ani ya shiga cikin wannan rabon azaba. Ga yadda Alqur'ani ke nihi, ga yadda Allah ke nihi, kai ka ce ba haka ake nihi ba, ga yadda ake nihi. Dan kaga kamar kalmar Qur'anin ce ma kama da wata kalma Hausa, ko kuma ce maka wata kama da wani salo, sai ka ce ai Qur'ani ga abin da yake nihi. Ko ka daga ɗauko Qur'ani kana wargi da shi. In ana magana kamar za ka ga ƴan uwanmu makarantar Alqur'ani suna da wannan wautai. Kawai ana cikin magana ka so ko yanko ta ayar Qur'ani sun kamanta ta da wani abu wanda ake wai dan a yi dariya kawai. Wannan mutum yana shi jiho kan cikin bala'i. Alqur'ani Allah bai saukar da shi ba dan a yi dariya. Ba dan a yi dariya ake karanta shi ba dan a yi dariya ba, kuma ba dan a yi wani lalata ba, dan a karanta shi a aiki da shi a bi Allah. Qur'ani Allah bai saukar da shi dan wargi ba. To masu yin wargi da Alqur'ani, mutum ya shiga taitayin shi. Qur'ani ba abun wasa ba ne ba. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
نعم، قوله
Qawlu da ya ce allazina atainahumul kitab, waɗannan wanda muka ba sanin littafi.
أي القرآن.
Ai shine Alqur'ani.
وآتينا.
Wa ataina.
صلة الذين.
Sila ce ainihin ta allazina.
والهاء.
Wal ha'u, wannan ha ɗin nan, ataina hum.
مفعول الأول.
Shine mafa'ulun farko, ataina hum.
والكتاب.
Wal kitaba.
مفعول الثاني.
Shine mafa'ulun sani, ataina humul kitaba.
قوله والجملة حال.
Qawlu da ya ce wal jumlatu halin, wannan jumla hali ce.
أي إما مؤولة.
Ko dai halin ya zamo abin juyawa.
باسم الفاعل.
Ya zamo yayi kama an yi tare da shi da ismul fa'il.
أو المفعول.
Ko kuma ya zamo yayi kama da ismul maf'ul.
فعلى الأول.
Idan an ɗauki magana an ce ismul fa'il ne.
هي حال من مفعول آتينا.
To hali ne daga maf'ulin ataina.
الأول.
Na farko.
الذي هو الضمير.
Wanda shine lamiri.
وعلى الثاني.
In an ɗauki zai zo ka zai ɗauki ma'anan maf'ul, ma'anan ismul maf'ul ne.
هي حال.
Hali ne.
من الكتاب.
Daga alkitab.
قوله نصب على المصدر.
Kaulu da ya ce ita shi haƙƙa tilawati an mai nasaba ne akan masdari.
نعم، في الحقيقة.
Ga haƙiƙa.
صفة لمصدر محذوف.
Ai sifa ce na masdari abun shahewa.
تقديره.
Ƙaddarawa shi.
تلاوة حق تلاوة.
E, karanta shi haƙiƙanin karantawa.
والمعنى.
Abin da ke ake nihi da wannan.
يقرؤونه.
Ya ƙara ulahu, suna karanta Alƙur'ani.
مجودا.
Suna kyautata karatun Alƙur'ani da tajawidi. Ya ga tajawidi, kaka ce abin wani ɓangare wasu ke tajawidi. Tajawidi na Qur'ani ne. In dai kana karanta Alƙur'ani to kai tajawidi. Ba na wani ɓangare ko ta ƙungiya ba ne. Na'am.
مرتلا.
Kuma a karanta shi tartilan, jere, ba ana karanta shi da gaugawa ba, domin wanda ke karanta shi da gaugawa bai fahimtar shi sosai. So da harafi ya shigo ya fita far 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 far, amma harafi na zama ya shiga zuciyarka, to za ka fahimci Alkur'ani.
بخشوع.
Kuma a karanta shi da tsoron Allah.
وخضوع.
Da ƙanƙantar da kai, ba ana karanta ba ana taƙama.
كما نزل من جبريل.
Kamar yadda dai ka san Qur'ani ya sauka daga Jibrila.
نعم.
Yadda ya kawo manzon Allah shi, yadda manzon Allah ya ga masa sahabbai shi, to haka ya sauka daga Allah, to haka ake son ka karanta shi.
لا ينقصون عنه.
Ba su kada su rage anhu ga lan suna amma warada.
ما ورد.
Ba za su rage komai ba ga abin da Qur'ani ya zo da shi.
ولا يزيدون عليه.
Wala yaziduna alaihi, ba su ƙara komai akan abin da Alqur'ani ya zo da shi.
يأتمرون بأمره.
So ake mu'mine su riƙa horuwa da horon Alqur'ani.
وينتهون بنهيه.
So ake mu'mine su riƙa hannuwa da hannun Alqur'ani.
ويصدقون وعده.
So ake mu'mine su riƙa gaskata alƙawali na rahama na Alqur'ani.
ووعيده.
Alƙawali na kuma azaba na Alqur'ani, a gaskata Allah ta'ala yayi alƙawalin azaba ga kafirai.
ويتدبرون معانيه.
Sannan kuma mu'mine su riƙa lura da ma'anonin Alqur'ani.
يعملون بمحكماته.
Bi muhkamihi.
بمحكمه.
Kuma su riƙa aiki da muhkam na Alqur'ani. Ayatul muhkamatu su ne zaka ga ainihin irin su Ibn al-Arabi, Da makamancin irin waɗannan suke ɗaukowa. Za ga an ce wannan ainihin Ibn Arabi littafi na ainihin Ahkamul Qur'an. To sai ka diba sai ka ga babu su surorin, babu su ayoyin. To duk ayar da kaga ba su bi kanta ba, babu kamata wace ba wani hukunci a cikinta. Duk wani abu na hukunci bai zo cikin ta ba, to sai a tsallake da ba ita suke bi ba. Irin ayatul muhkamat wanda Allah ta'ala ya ce ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, ayi aikin haji, a sada zumunci, a bi uwaye. To irin waɗannan abubuwan za ka suna bi suna rarrabewa ɗaya bayan ɗaya. To su ne muhkamatu.
ويفوضون علم متشابهه إلى الله.
Amma ilimin abin da ya zama mutashabihu sai su ce to wannan Allah shi ya sani. Eh, ba su ka iya fassarawa. Yadullahi fawqa aydihim, za ka ga kawai su malamai sun ce kawai sun fawwala lamarin ga Allah. Eh, kullu shay'in halikun illa wajhahu, da an ce an fawwala wannan lamarin ga Allah, ba ka iya ganewa. Na'am.
قوله أولئك.
Aulu da ya ce ulaika waɗannan.
يؤمنون.
Yu'minuna suke imani.
نعم، مبتدأ.
Wannan mubtada ne.
وخبر.
Da labarin shi.
والجملة.
Ita wannan jumla gaba ɗaya.
خبر مبتدأ.
Ita ce labarin mubtada na allazina atainahum alkitaba yatluna haqqa tilawatihi.
قوله نزلت في جماعة.
Aulu ya ce wannan aya ta sauka dalilin wasu jama'a.
أي 40.
Mutum 40 ne.
32.
32.
من الحبشة.
Daga ƙasar Habasha suke, kashe ƙasar Ethiopia.
والثمانية.
Guda takwas kuma.
من رهبان الشام.
Su kuma daga ƙasar Siriya suke.
نعم، منهم بحيرا
Cikin su da akwai Bahira Arrahibu. Shi wannan Bahira Arrahibu din shi ne wanda ya ga manzon Allah lokacin da manzon Allah ya tahi tare da ayarin 'yan kasuwa wanda aka ta yi ma Nana Khadija kasuwanci. To Bahira Arrahibu wani lokacin ya ga manzon Allah. Kaga ya ga manzon Allah tun manzon Allah na shekara 25. Kenan wani lokacin annabta ba ta tabbata ba ga manzon Allah, ba a aiko shi ba. Amma shi Bahira Arrahibi tun da ya hango manzon Allah ya taho daga nesa, ya ga girgije ne ma manzon Allah inuwa, ina bisa hasumi soyi a shuwa. Sannan kuma da ya zo sai ya ga manzon Allah ya zauna gindin wata bishiya. Wannan bishiya tun da Annabi Isa ya zauna ba wani wanda ya ƙara zama. A Taura an ce wanda zai zauna wurin annabin Allah ne. Sai kuma ya ga manzon Allah ya zauna wurin. To tun wani lokacin Bahira Arrahib ya ga alamomin annabta ta ga manzon Allah. To kaga haɗa shi aka zo daga ƙasar Sham a zo a ba da gaskiya da manzon Allah.
مقدمهم جعفر بن أبي طالب.
Wanda ya taho da su shine Ja'far dan Abi Talibi.
ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dan annin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ce Ja'far Dayyar. Eh, Ja'far, manzon Allah ya ce ni na ga Ja'far yana tashi tare da mala'iku a gidan aljanna a lokacin da manzon Allah ya aika su ga zuwa Mu'ta, aka dace mai hannun dama, ya riƙe tutar da hannun hagu, aka dace hannun hagu. Shine manzo Allah ce to Allah ya musanya mai fikafikai na zina na ainihin lu'ulu'u da zinari, yana yawo tare da mala'iku gidan aljanna. Shi sa ake ce musu Ja'faru Dayyar. Na'am.
قوله وأسلموا.
Aunu da ya ce wa asalan duka suka musulunta.
أي وصاروا يتلون القرآن.
Kuma suka ci gaba da karanta Alqur'ani.
حق التلاوة.
Haƙiƙanin karatun Alqur'ani.
هكذا ذكر المفسر.
To malam ya ce haka za zakarar mufassiru, haka nan malam mai fassara ya huɗu in shi Abdul Sawi.
سبب نزولها.
Ya ce dalilin saukarta kenan.
وقيل.
Aka ce a'a.
نزلت في كل من اتصف
Ita wannan surai aya ta sauka ga duk wanda ya siffantu da wannan sufai, allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi.
بهذا الوصف.
To wannan duk wanda ya siffanta da wannan sufai, wannan aya tana magana da shi.
وقيل في عبد الله بن سلام.
Aka ce a'a, Abdullahi dan Salami ne.
وأدرى به.
Da abokan shi da suka musulunta suka ci gaba da karanta Alqur'ani, sai Allah ya sauka da wannan ayi aka yi su.
قوله بأن يحرفه.
Kaulu da ya ce mutum bai canza Alqur'ani ba.
أي متعمدا.
Ai da gangan mutum ya canza Alqur'ani.
بأن يتلاعب بمعانيه.
Ya riƙa wargi bi ma'anihi, da ma'anonin Alqur'ani dan ai dariya.
وألفاظه.
Ya riƙa wasa da lafazan Alqur'ani dan ai dariya.
ويأخذ بظاهره.
Ya riƙa riƙon zahirin Qur'ani.
نعم.
Kawai zahirin bakin yadda ya gwada mai haka zai zuƙi, ba haka Qur'ani ke nufi.
نعم.
Yace wa damiru a'idun alal qur'ani.
Wa damiru, shi wannan damiri da aka ce zahirihi, yana koma ga Alqur'ani.
Na'am, wa zalika.
Wa zalika, malam ya ce masu irin wannan ɗabi'a ba Kamar hawarijawa suna da wannan ɗabi'a, Allah kiyaye mu.
kal hawari. Allazina ya'khuzuna bi zahirihi.
Wanda ke rikon zahirin Alqur'ani.
Wala ya'rifuna ma'ani.
Amma ban san ma ma'ana Alqur'anin ba, ban san me Qur'anin ke cewa ba.
Fadallu.
Farallu, to waɗannan kam sun ɓace.
Wa adallu.
Wa arallu, waɗannan sun ɓatar da wani wasu mutane.
Fa inna min jumlati abwabil kufri.
Ai yana daga jumlar ƙofofin da mutum ke zama kafiri.
Al'akazu bi zahiril kitabi was
Riko da zahirin Qur'ani ko zahirin sunna ba tare da ka san haƙiƙanin abin da Allah ya ce ba, baka san haƙiƙanin abin da manzon Allah ya ce ba, kawai ka ce ai kaza ne kawai. To wannan nau'i ne na kafirci, Allah ya kiyaye. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Sannan Allah ta'ala ya koma magana akan Bani Isra'ila ɗin nan. Allah da yana yawan magana akan Bani Isra'ila a cikin Alƙur'ani. Allah ke cewa ya Bani Isra'ila, ya ku ɗiyan Annabi Yaquba da jikoki da tattaɓa kunne.
Gaskiya.
Domin na zamanin manzo Allah ai sun wuce ma tattaɓa kunne. Allah ta'ala ce ne mako ni'ima, don haka ni'imar nan uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da ne muku. Nan ma'anar tunawa a aka gode ma Allah akan ta. In Allah ya maka ni'ima, to ka gode ma Allah da ya maka. Shine Allah ta'ala ke cewa wa'anni, ku sani cewa faddaltukum, na fifita kuwa alal alamin akan talikan zamanin ku. Duk zamanin da kuke, zamanin da ku Bani Isra'ila kuka rayu, babu mutane masu daraja irin darajar su. Domin ku da al'umma ta manzon Allah suka zo, sai Allah ya wannan kirari ba irin kirarin su ba. Ci ake ya Bani Isra'ila uzkuru, ya Bani Isra'ila uzkuru, inda ka ce uzkuru za a ce uzkuru, saboda ni ba su yi. In ka ji wanda ka tuna ba an yi kaza, to bai jin magana. Amma mutum mai jin magana ba ka ce mai tuna. To saboda su kangararru ne, ba su da hankali, duk sanda Allah zai musu magana sai an ce musu uzkuru, ku tuna fa, saboda butulci suke ma Allah. Duk sanda Allah ya musu ni'ima sai sun ma Allah butulci. Da an motsa sai Allah ce ku tuna fa, ku tuna fa, ku tuna fa, na yi muku kaza, na yi muku kaza, yanzu ban cancanta ku bi ni ba, yanzu ban cancanta ku yi man kaza ba. To duk haka tun daga Bakara har Nasi, tun inda Allah zai yi Bani Isra'ila sai ce uzkuru. Amma mu al'umman manzo Allah sai Allah ta'ala ya dibe mai ce kuntum khayra ummati. Me yasa ya Allah mu wannan yaban? Ai ya ga mun yi, ya ga irin abin da sahabbai suka yi manzon Allah, ya ga irin goyon bayan da aka ba manzon Allah, ya ga irin yadda ake ba da rayuwa dan a kiyaye rayuwar manzon Allah. Mutum ya ba da lokacin shi ga manzon Allah, ya kiyaye bakin shi bai ma manzon Allah su da baka da ladabi da biyayya, kuma manya da yara da 'yan binni da 'yan ƙauye da kowa da kowa. Sai Allah ya duba da ce kuntum khayra ummati. Kai, ku kan kun yi kowace al'umma. Sai amma Allah ma ce ukhrijat lin nas. Bani Isra'ila su kuma baya, sai Allah kuma ya dubi ce ta'muruna bil ma'ruf, da ba mi da Allah bai yi, kuna horo da aikin alheri, watan hauna anil munkari, kuma kuna hani daga mummunan aiki, da ba mi da Allah bai yi, kuma wa tu'minuna billahi, kuma imanin ku ya dawwama kullum, ba ku da wani aiki sai imani da Allah. Su ko Bani Isra'ila da an tayi sai a kafirce, sai a zubo azaba, su zo su dawo bisa layi, kuma su lalace, kuma a gyara su, su lalace, a gyara su, su lalace, a gyara su. Ko da ko da kai ta kai gyara tana lalacewa ta ai kana ji ka ce kai bari sai ta ko. To ai haka su al'ummai ba na ƙwarai ba ne ba, ba na ƙwarai ba ne ba, a gyara su su lalace, a gyara su su lalace, a gyara su su lalace. To tunda Allah ta'ala ya aiko annabi, aka aiko bashi al'umma, an ƙara lalacewa. Haka aka tafi lafiya lau shikenan. Sai dai fandararru su ma dama fandararru da ma Allah da gyaran su. Wanda ƙasar ana da jahannama kathira min al-jinni wal insi. Dama ita jahannama tana da jama'arta, aljanna ma tana da jama'arta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Allah ta'ala yake faɗa yana ce mu haka. Na'am, qauluhu da ya ce me?
Na'am, qawluhu ya bani Isra'il.
Allah ta'ala ya ce ya ku bani Isra'ila.
Taqaddamat hadhihi al-ayatu.
Wannan aya wata gabata.
Wa karraraha.
Allah ya ƙara maimaita ta.
Limazidi taqbihi.
Saboda ƙarin munantawa. Ai ba dan yabo ake ce masa ya bani Isra'ila wasu ba. A'a, dan a nuna mun bani Isra'ila ba su da kirki. Ko yanzu ba ana fama da su ba? Yanzu wannan fitinar da ake fama da ita ɗan wannan lokacin cikin azumin nan, su suka asasa ta? Bani Isra'ila ne ba. Sun jaza yaƙi ga yanan ana ta kwafsawa. Har suka yi dalilin shahadar wani bawan Allah daga cikin jagororin addinin musulunci na jihar Iran, ai na ƙasar Iran. To haka ɗabi'a suke, su ba san a zauna lafiya. Allah shi kyauta, Allah ya karya su.
Amin.
Na'am.
At-taqbihi alaihim.
Shine ainihin don munantawa a kansu.
Min qawluhu uzkuru ni'mati.
Aulu da Allah ce uzkuru, ku tuna ni'imati, ni'imar da na yi maku.
Ai bi shukuri alaiha.
Ku yi godiya akan ni'imar da na yi maku.
Wal muradu biha.
Wal muradu biha, abin da ake ne da ita wannan ni'imai.
Al jinsu.
Jinsin ni'ima, dukkan ni'imar da na yi muku, to ku tuna ta ku gode mani.
Qawluhu taqaddama mislu.
Aulu da ya ce taqaddama misluhu, gaba misalin wannan ya gabata.
Ay min anna al murada.
Cewa abin da ake nihi.
Alimi zamani.
Ai yan alam na zamanin su suka yi.
Aw anna al murada.
Ko abin da ake nihi.
Aba'uhum.
Ai an fifita uwayensu annabawa.
Al anbiya'u.
Da ainihin wanda suke annabawa.
Aw al muradu.
Ko abin da ake nihi.
Bi tabdil.
Allah ya fifita bani Isra'ila da wasu darajoji.
Na'am, fafihim.
Fafihim, a cikin bani Isra'ila.
Na'am, mazaya.
Mazaya da ko wasu darajoji.
Lam tujad fi ghairihim.
Wanda ba a samu ba a ga wani, su kaɗai ke da wannan daraja.
Ka falqil bahari.
Kamar keta gulbi, su kaɗai aka taɓa keta ba gulbi, aka yanka gulbi suka wuce suka yi ta.
Wa tafjiril ma'i.
Su kaɗai aka ɓuɓɓugo mu ruwa a cikin fanduci.
Min alhajari.
Daga fanduci.
Wal man.
Wal manna da Allah ya ba su dalba.
Na'am, wasu
Wasalwa da soyayyen tsuntsaye, su kaɗai Allah ya ma waɗannan. To ba su gode ma ni'imar da Allah ya masu.
Yau.
Sannan Allah ta'ala ke cewa me?
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Sannan Allah ta'ala ke ce ma bani Isra'ila wattaqu yawman, ya ku bani Isra'ila ku ji tsoron wani yini. La tajzi nafsun an nafsin, wanda rai ba ta amfanin wata rai shay'an ko daidai da yanar dabino, ko mun ƙarancin amfani ba a yi wanda rana ba a samu samuwa.
Subhanallah, subhanallah.
Kawuri ya amfani kawuri, ai ba mai iya amfana wani a wannan rana. In dai kawuri ne ya amfani kawuri, ranar bai da dama, Allah bai ba shi iko ba. Kuma Allah ta'ala ce wala yuqbalu minha adlun, ranar ko ba amsa fansa. Ba kamar nan duniya ba ne ba a kama mutum a ce ai belin din shi ko an sanya mashi ainihin kuɗin da zai biya na abin da ake cewa ya kawo kaza.
Bel.
Ko belin ɗin shi dubu kaza, a sai a warware kuɗin a ba da ko. To ranar lahira ba belin. Kuma Allah ta'ala ce wala tanfa'uha shafa'atun, kuma wannan ranar ceto bai amfani, ba wanda zai sa baki ya ƙyale ka. Wala hum yunsarun, Allah ta'ala ce ranar kuma ba mai taimakon kafirai idan Allah ya kama su. Ayyumna'una min azabillahi, ba mai hana Allah ya masu azaba. Allah ya kiyaye mu albarkan manzon Allah.
Amin.
Na'am.
Qawluhu yawman.
Qawlu da ya ce yawman.
Ay azaba yawmin.
Ai azaba yawmin, azaba wata rana.
Qawluhu tuguni.
Qawlu ce la tuguni, sai ce ainihin la tujzi ma ne fasara shi la tuguni nafsu.
Na'am, ay mu'minatun.
Ai rai mumina.
Wa qawluhu an nafsin.
Wa qawlu da ya ce an nafsan akan rai.
Ay kafiratan.
Ai rai kafira.
Wa hadhihi aljumlatu.
Kaga wannan jumla.
Na'am, sifatun.
Siffa ce.
Li yawmin.
Ga yawman din.
Wa huwa nakiratun.
Kaga ya zama kuma siffa ta zama na kira.
Wal jumlatu.
Wal jumlatu, ita jumla.
Idza waqa'at sifatun.
Idan ta abuku ta zama siffa.
Li nakiratin.
Ga nakira.
Fala budda laha min rabidin.
Ba makawa gare ta a samu rabidi.
Wa qad qaddarahu al mufassiru.
Malam mufassiru sai ya kaddara shi.
Bi qawlihi fihi.
Sai ya ce fihi.
Qawluhu wala tanfa'uha shafa'atun.
Qawlu da ce wala tanfa'uha shafa'atun, ceto bai amfanin rai ran nan.
Ay la shafa'ata laha.
Ai ran nan babu ceto gare ta.
Hatta yatarattabu alaiha an-nafu.
Balle amfani ya jeranta akan ta.
Qala ta'ala.
Allah ta'ala wani wurin yana hidan halin kafirai.
Fama lana min shafi'ina.
Ai kafirai za su ga ana ta ceto, ana ta ceto, ana ta ceto, sai su suna gani sai a shigo cikin gidan wuta, sai a ce wane hito, wane hito, wane hito, wane hito, ai ta ceto. Sai su ce oh, amma lana min shafi'ina, mu da ba mu da mai ceton mu.
Wala sadiqin hamim.
Kuma ba mu da wani aboki masoyi, kenan ba mu da wasu masoya, ba su da su kuma nan.
Gaskiya.
Na'am.
Wattafaqatil qira'atu sab.
Ainihin qira'atu as-sab'u, karatuttuka guda bakwai da aka yi wa Alqur'ani sun haɗu alal ya'i akan ya nan gurin a karatun da ake yi, sai su ce ainihin yunsaruna, an karanta shi akan ya.
Fi yuqbalu.
To fi yuqbalu, a ce yin yuqbalu an karanta shi akan ya.
Walam yuqra ahadan bita'i.
Amma ba makarancin da ya karanta aka ce tuqbalu.
Wal qira'atu sunnatun muttaba'atun.
To ita qira'a Qur'ani sunna ce muttaba'atun, abin bibiya. Sannan Allah ta'ala ke cewa ne.
وإذ ابتلي إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Na'am.
قال إني جاعلك للناس إماما.
Na'am.
قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Sannan Allah ta'ala sai koma yana gaya wa manzon Allah kisa Annabi Ibrahim. Abin da ya sanya Allah ya kawo kisa Ibrahim alaihi salatu wasalam a wannan wurin, saboda kar mu mance Yahudawa suna cewa addinin su addinin Annabi Ibrahim, Nasara suna cewa addinin su addinin Annabi Ibrahim, mushrikan Larabawa su ma suna danganta kansu da Annabi Ibrahim. Shi sa Allah ta'ala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan lillahi wa kana hanifan musliman wa lam yakun ko ma kana min mushrikin. Kaga Allah ta'ala da sai ya kore gaba ɗaya, bai shi ba Yahudi ba ne ba, shi ba nasari ba ne ba, sai dai addinin shi addini ne ba hanife, addini ne karkace ma addinin bata da banna. Allah ta'ala ce wa ma kana min mushrikin, ko shi ba mushriki ba ne. Kaga ya kore yahudanci, ya kore nasaranci, ya kore mushrikanci, sai dai tabbatar da ni addini ba hanifi. To shine Allah ta'ala sai ambaci Ibrahim alaihi salatu wasalam a wannan wurin da irin abubuwan da Allah ta'ala ya ce yayi, kuma Annabi Ibrahim yayi. Sai ka auna ka ga abin da Annabi Ibrahim ya ce a yi cikin annabawan nan, cikin masu da'awa na addini, wane ne ke da da'awa irin da'awa Annabi Ibrahim? Shin Yahudawa ne za a karanta, ko Nasara ne za a karanta, ko mushrikan Larabawa ne za a karanta, ko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To shi sa Allah ta'ala ya ce wafku ka ambata masa ya Rasulullahi izibtala Ibrahima rabbuhu, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya jaraba Ibrahim wanda yake ainihin rabu Ubangiji Annabi Ibrahim, izibtala Ibrahim, ya jarabta Annabi Ibrahima bi kalimatin, da wasu kalmomi. Nan ibtala ma'ana ikhtabara, ya jarabta shi, amma ni ya wajabta mai. Nan ibtala ba na jaraba ba ne, Allah ya wajabta ma Annabi Ibrahim wannan abubuwa, wajabci ne. Bi kalmatin, da wasu kalmomi. Nan kalmatin ba wai wasu haruffa ba ne ya ce kaza ya ce kaza, a'a, ma'anar kalmatu nan gurin a ce awamira, hore horo, ya yi kaza ya bar kaza, ya yi kaza ya bar kaza. Wani wahin da hana ne kallafa biha, wanda Allah ta'ala ya ɗora ma Annabi Ibrahim ya ce ya yi. To malamai suka ce wannan abun menene? Kila aka ce manasikul hajji, aikin hajji wanda muke yi duk shekara, wanda manzon Allah ya koya mana, wanda dukkan wanda ke aikin hajji yanzu irin yadda dai Ahlus sunna ke yi, to irin shi ne manzon Allah ya ce ayi, wanda manzon ya ce ya gama aikin hajji ce khuzu anni manasikakum, tun daga yin harama har ya zuwa tahlil akbar. Wakila aka ce a'a, almalmaratu, an ce Annabi Ibrahim ya kurkura baki, saboda kurkura baki tsafta ce. Wal istinshaq, an ce shaƙa ruwa ga hanci shi ma nau'i ne na tsafta.
Wasiwak, an ce aswaki shi ma nau'i ne na tsafta. Wa qasu sharibi, ya rage gashin baki, shi ma nau'i ne na tsafta. Wa farqur ra'asi, an ce gyara gashin kanshi, ma'ana ya raba shi biyu, nan ɓangaren ya zubo ya gyara nan, nan ɓangaren ya zubo ya gyara nan, shine farqur ra'asi, shi ma nau'i ne na tsafta. Wa qalmul asfari, an ce yanke akaiwa nau'i ne na tsafta. Wa naftil ibdi, an ce tsige gashin hamita nau'i ne na tsafta. Wa halqul anati, ya aske gashin gaba nau'i ne na tsafta. Wal khitanu, yayi kugunu nau'i ne na tsafta, domin in ba a kugunu wannan yan fata fata duk tsarin da kai sai ka kwanciya wurin. Sannan wal istinja, an ce Annabi Ibrahim ya riƙa tsarki da ruwa, in babu ruwa a tsarki da hoge, duk da dai al'umma mun manzo Allah muke da wannan, shi ma nau'i na tsafta. To wannan tsafta shi addinin musulunci ya zo da ita. Sadda baturi na can yana fama da majina da bayan gida caɓe caɓe jikin shi, bai ma san da raba shi ba. Allah ta'ala ce Ibrahim alaihi salatu wasalam ne wannan. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine ɗabi'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma abun da manzon Allah kan yi. Wannan sai a lura cewa cikin annabawan nan da Yahudawan nan da Nasara da mushrikan Larabawa, wace wannan abu in ba sai na Rasulullahi ba? Tashe kenan manzon Allah shi ke riko da hanyar sai na Ibrahim. Allah ta'ala da ya ce muka ce yayi kuma fa atamma hunna, yayi su duka gaba ɗayan su, ai addahunna ta matin cikakku. Qala ta'ala lahu, Allah ya ce Ibrahim yayi, Ibrahim yayi. Sai Allah ya ce mai Ibrahim, to Ibrahim, tun da kai abu da na ce ayi, to inni ja'iluka lin-nasi imama. Ibrahim, zan sanya ka jagora ga mutane. Ya kamata ka zama jagora, saboda ana son jagora na kirki, mutumin kirki shi ake son ya zama jagora. In mutumin banza jagorance ka, ka shiga uku, ka shiga uku. Amma in mutumin kirki jagoran ka, za ka samu jagoranci mai kyau. Allah ce to kai Ibrahim ya cancanta ka zama jagora, qudwatan fid dini, ka zama abun koyi ga addini. Da Annabi Ibrahim ya ji wannan irin rahma da Allah ya mai, da irin wannan zabi, da irin wannan fadala da Allah ya mashi, qala Ibrahim ya ce wa min zuriyati, Allah banda ni ma zuri'ata ma su ma ka sanya zama jagorori, auladi, diyana da diyan diyan diyana. Don ka ji an ce wani dan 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 ka namiji, banuna banu abana ina wa banatuna banu hunna abana'u rijalil abaidi, diyan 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 ka maza su ne diyanka, amma diyan diyan ka mata ba ɗiyanka ba ne ba, jikokinka ne kawai na ɗiya, ɗiyan wasu ne, ɗiyan wasu ne, kai ma kamar yadda kai ma ɗan wasu ne ta wani ɓangaren. To shi ne wannan ya ce Allah ɗiyana jikokina ka sanya su shugabanni. Ƙala, sai Allah ta'ala ce Ibrahimu la yanalu ahadiyar zalimina, alƙawali na shugabanci ban ba azzalimai, ban ba azzalimi, alkafirina ban ba kawurai, minhum daga cikinsu, dalla ala annahu yanalu ghayru zalim, wanda ba azzalimi ba to zai samu jagoranci na addinin musulunci, Allah zai bashi. Na'am. Qawlu da ya ce ne.
Na'am. Qawluhu wazkuru.
Qawlu da Allah ta'ala ya ce ainihin wazkur.
Izibtala Ibrahim.
Lokacin da Allah ta'ala ya jarraba Annabi Ibrahim.
Na'am, ashara bi zalika.
Malam ya yi nuni da wannan.
Ala anna iz.
Ala anna iz, ita iz.
Zarfun lima hazufi.
Zarafi ne na abin shahewa.
Qaddarahu bi qawlihi.
Qaddarahu, ya kaddara shi bi qauli da zancen shi.
Uzkur.
Uzkur, ka tuna.
Wal hidabu.
Wannan magana ana yin ta ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
li Muhammadin. Ay uzkur ya Muhammadu.
Ai ka ambata ma mutanenka ya manzan Allah.
Liqaumika.
Ga mutanen nan naka.
Waqata ibtila Ibrahima.
Lokacin da Allah ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim.
Wa yasihu taqdiru uzkuru.
Wai su ya inganta kuma takadiru qaddara uzkuru, tuna.
Wa yakunu hidaban.
Wa yakunu hidaban, yana zama wa hidaban bayani ne.
Li bani Isra'ila.
Ga bani Isra'ila.
Wal maqsud min zikri qissati Ibrahima.
Al-maqsudu, amma abin da ake ni Daga ambaci kissa Annabi Ibrahim din alaihi salatu wassalam.
Iqamatul hujjati.
Dan a tsaye da hujja.
Na'am, alal muhalifi.
Akan wanda ya saba.
Min al yahudi wan nasara.
Daga Yahudawa da Nasara.
Wa mushrikil arabi.
Da mushrikan Larabawa.
Li'anna al firaqa.
Domin waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya.
Jami'uha.
Gaba.
Ɗayan ɓangarorin nan na kahurai.
يعترفون.
Kowanensu na furuci.
بفضل إبراهيم.
Kowa ya tabbatar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam daraja gare shi.
كأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: انظروا.
Kamar ka ce manzon Allah na ce masu: To ku jama'a, ku yi diba.
التكاليف التي كلف بها إبراهيم.
Ku dibi waɗannan aikace-aikacen wanda Allah ta'ala ba Annabi Ibrahim.
هل هي موافقة لما جئت به؟
Shin ta dace da abin da Allah ya aiko ni da shi?
أو مخالفة؟
Ko ta saba? In ta saba to, in kuma ta dace to, ku tabbatar da babu wanda ke da addini madaidaici sai manzon Allah. Na'am.
قوله وفي قراءة.
Aulu da ya ce wa fi qira'atin, a cikin wata karatun.
إبراهام.
Ibrahama, Ibrahama. Ko ma qira'ata ne sab'iyyata ne, karatuttuka ne guda biyu, kowane cikin qira'u guda bakwai an karanta haka.
هما وهاتان لغتان.
Wannan lugogin guda biyu tana daga cikin lugogi guda bakwai.
من السبع. والثالثة.
Luga ta uku. Da luga ta huɗu ta Ibrahimu.
والرابعة.
Da luga ta biyar ta Ibrahimu.
والخامسة. بغير الياء والهاء.
Amma musallasatun da gairar ya'i, kada a sa ya, amma wal ha'u, ita wannan haɗin musallasatun, ay mata ainihin huska uku, a ce ibra ha, ibra hamu, ko ibra himu, ko ibra hum. Ita wannan ha babbai ta zama huska uku gare ta.
Mata fataha dan mana.
Na'am.
Na'am, ya ce wasadisatu.
Wasadisatu, huska ta shidda.
Bighairi ya'in.
Amma kada a sanya ya cikin Ibrahimu.
Wal alif.
Wal alif, da alif.
Ma'a fatahil ha'i.
Amma a yi fataha ga ha babba, Ibrahamu kenan.
Wasabi'atu.
Da bakwai kuma.
Ibrahim.
Ibrahim.
Wa huwa ismun a'jamiyya.
To shi kalmar Ibrahim suna ne wanda yake Bauchi, ba na Larabci ba ne ba.
Wa ta'ribuhu.
Abinda ke in za a maida shi na Larabci, ma'ana Ibrahimu.
Abur rahim.
Abur rahimun, uba mai jin kai, shine ma'ana Ibrahim.
Wa huwa ibn Taraha.
Ibrahimu alaihi salatu wassalam dan Taraha ne.
Ibn Azara.
Dan Azara.
Bin Nahur.
Dan Nahura.
Bin Sharuha.
Dan Sharuha.
Bin Argun.
Ibn Irgawa.
Na'am, bin Qali.
Ibn Faliga.
Na'am, bin Amira.
Ibn Abirin.
Na'am, bin Shaliha.
Dan Shalaha, ibn Arfa Shahaza, ibn Sami, ibn Nuh, ibn Ibrahim, dan Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Wa Ibrahimu.
Shi Ibrahim da aka ce wa izibtale Ibrahima.
Na'am, maf'ulun muqaddam.
Mafa'uli ne muqaddami, ayi taqdimin mafa'ulin bi, wanda dama a Larabci ya halatta ai haka.
Gaskiya ne. Wa rabbuhu fa'ilun.
Rabbuhu shi kuma shine fa'ilinsa.
Mu'akhkharun.
Amma an yi jinkirin shi.
Wa taqdimul maf'ul huna
Gabatar da mafa'uli huna daidai nan Wajibi ne.
wajibun. Littisalil fa'ili bi damirin
Saboda shi fa'ilin ya haɗu da lamiri wanda zai koma ga mafa'ulin bihi dole, dan ba da maka ce inda Larabci ne baka ce wa iztala rabbuhu kuma ka ce Ibrahima, haramun ne, saboda shi wannan lamirin in ya waiwaya wurin maza.
ya'udu alal maf'uli.
Amma in aka bar Ibrahim ba, sai a ce rabbuhu hu sai ta koma Ibrahima. To shi sa ake wannan kira'a. Na'am.
Falau qaddima al fa'ilu.
Da za a gabatar da fa'ili.
Lalazima alaihi Audu damiru ala muta'akhir.
To da ya lizanta lamiri zai koma ga ainihin wanda ya jinkiri ga lafazi da rutuba jirin magana.
Qala ibn Malik.
Ibn Malikin ya faɗa a cikin alfiyar shi ya ce:
Wa sha'a nahwa hafa rabbahu Umaru. Wa shazza nahwu zana nur naurahu shajar.
Haka yake.
Wa sha'a.
Malik ya ce wa sha'a, a lugar Larabci ya yaɗu a ce khafa rabbahu Umaru. Umaru ya ji tsoron Ubangiji, kaga duk da huɗu ta koma, amma ba samu inda ta koma ba. To a Larabci ana iya yin haka, ya sha'a. Saboda me ya sanya? Shi rabbuhu shine fa'ili.
Gaskiya ne.
Dama kuma shi fa'ili dama an san yana gabatar mafa'ulun bihi. Kuma an san kuma ainihin a wani lokaci kuma shi mafa'ulun bihi na zuwa gaban fa'ili. To nan kuma haga nan mafa'ulun bihin ne sai aka fara gabatar da shi, sannan sai fa'ilin ya zo ƙarshe, amma lamirin na Umaru ne kuma ga kuma Umaru na gaba. To duk da an yi haka, to Larabci an yarda da haka. Amma wa shazza Ya zama shazzi na hawa zana naurahu shajar.
Nahau.
Ka gani, ainihin wazana ya ƙayanta ainihin nauruhu, nauruhu hure.
Huren icce ya ƙayanta iccen. Kaga nan nauruhu fa'ilin ne nan gurin ya zo farko, sai aka haɗa shi da lamirin da ke koma mafa'ulin bihi, alhali kuma mafa'ulin bihi na gaba. Da wannan shazzi ne. Amma idan mafa'uli ya zo farko amma fa'ilin shi na gaba, shi kuma wannan ba shazzi ba ne ba. An gane wannan ko?
Gaskiya ne.
To shine irin shine wannan. To abin da ya wani kenan, wa izibtala Ibrahima rabbuhu, ko da zaka ce wa izibtala rabbuhu Ibrahima, wasu malaman nahwu sun ga cewa ya iya yiwa, dan shi Qur'ani ba a canza shi. Amma a kawo ainihin fa'ili ya zo kuma mafa'ulin shi na gaba, kuma lamirin kuma yana kallon mafa'ulin, kuma mafa'ulin na gaba, wannan shazzi ne wurin malaman Qur'ani. Na'am.
Wal iktibaru.
Abin da ke itibaru Ga asali.
fil asali. Al imtihan.
Al-imtihanu, jarabawa.
Bi shay'i.
A jarabta abu.
Li alama.
Dan a yi ulama, dan a san.
Sidqu zalikal
shaksi, gaskiyar wannan mutum.
Na aw kazibihi.
Ko ƙaryar shi.
Wa huwa mustahilun ala
wannan ko ya kori ga Allah subhanahu wata'ala.
Li'annahu.
Domin shi Allah Alimun, Allah masani ne da haka.
alimun. Bizalika.
Da haka.
Qabla al-ikhtibar.
Tun gabanin ya jaraba Annabi Ibrahim.
Wa innamal muradu.
Abinda ake nihi nan.
Amalahu.
Amalahu, Allah ya Mu'amala da Annabi Ibrahim irin mu'amala ta mai jarabawa.
mukhtabar. Liyazhara.
Zai ya zahara, dan Allah ya bayyana.
Zalika.
Zalika, wannan.
Lil khalqi.
Lil khalqi, ga sauran halittu.
Faktabara Ibrahima.
Faktabara Ibrahim, Allah ta'ala sai ya jaraba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
Sidqahu.
Sidqahu, ya jaraba gaskiya Annabi Ibrahim.
Wa Iblisa.
Wa Iblis, kuma ya jaraba Ibrahim. To can Faktabara Ibrahim fa zahara sidqu.
Iblisa. Nan ba fa zahara.
Eh, sai a gyara shi. Faktabara Ibrahim, ya jaraba Ibrahim, fa zahara sidquhu. Gaskiya Annabi Ibrahim ta bayyana.
Wa Iblisa.
Ya jaraba Iblis, fa zahara kazubuhu, sai kare Iblis ta bayyana.
Qawluhu bi kalimatin.
Kauli da ya ce bi kalmatin, Allah ya jarabce shi bi kalmatin, da kalmomi.
Qila salasuna.
An ce wasu kalmomi ne guda 30 ko ayyuka guda 30.
Min shari'atina.
Daga shari'a Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Asharatun.
Guda 10.
Fi bara'ati.
Suna cikin surtu Bara'ata.
Wa hiya.
Waye su ne?
At-ta'ibuna.
At-ta'ibuna al-abiduna, inda Allah ke yaban masu tuba, masu bauta ga Allah.
Ila wa bashirul mu'minina.
Har zuwa inda Allah ke cewa bashirul mu'minina, ya manzon Allah, kai bushara ga mu'minai.
Wa asharatu.
10 kuma.
Fil ahzabi.
Suna cikin suratul Ahzabi.
Wa hiya innal muslimina.
Inda Allah ta'ala ke cewa innal muslimina, musulmai maza da musulmai mata.
Wal muslimati. Ila qawlihi adallahu lahum maghfiratan.
Har zuwa inda Allah ke cewa zakirina Allah kasiran wa zakirati, masu zikirin Allah maza da masu zikirin Allah mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya masu tattalin gafara, wa ajran azima, da lada mai girma.
Al-ayata.
Al-ayata, har zuwa ƙarshen aya.
Wa tis'atu.
Guda 9 kuma.
Fil mu'minuna.
Sun farkon suratul Mu'minuna, inda Allah ke cewa tun daga farkon ta, qad aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta.
Min awwaliha. Ila ulaika humul warisun.
Har sai inda Allah ke cewa ulaika humul warisun, waɗannan su ne masu gado, allazina yarsul jannata.
Wa wahidatun.
Wahidatun, kwara ɗaya.
Fi sa'ala.
Fi sala sa'ilun, a cikin sala sa'ilu.
Na wahiya.
Wa hiya wallazina hum da'imuna, wasu ne waɗannan masu dawwama da shaidar su ta gaskiya.
bi shahadatihim
To su ne kaga abu guda 30 kenan.
Wakila.
Wakila, an ce.
Hiya takalifu.
A su ne aikace aikace.
Bi hidmatil baiti.
Allah ta'ala ce ka kula da ɗaki na, wannan shine hidimar da Allah ya ba Ibrahim.
Wakila zabhi waladihi.
Aka ce a'a, yanka ɗan shi da Allah ta'ala ce Ibrahimu ka yanka ɗanka, inni ara fil manami anni azbahuka, fa qala ya abati fa'al ma tumar sabine insha Allah min as-sabirin. Allah ya ce Ibrahimu ka yanka ɗanka. Ibrahim ce ya kai Isma'ilu, a cikin bacci Allah ya ce in yanka ka, domin an ce abun an yi shi mataki na uku, mataki uku. Matakin farko da ya gani an ce yanka ɗan, sai waye gari yayi hadaya da dabbobi. Ya ƙara kwanci aka ce ka yanka ɗanka, ya ƙara wayewar gari hadaya da dabbobi. To ranar Arfa ne sai ya gane cewa Allah ya ce yanka Ibrahim, ya yanka Isma'ilu. Da shi ne ya zo ya tambaye shi, ya ce to ya ce ya bunayya, ya ɗana, inni ara fil manami, Allah ya nuna min cikin barci, anni azbahuka, ina ma yanka ka, Allah ya nuna min. Fanzur ma za ta rufe, me kake gani? Da yake dan kirki zai ce ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar, abin da aka ce kai kai. Amma yanzu ya kace to baba bari in dawo, ba ka ƙara ganin ka. Ya ce ba ma tu'mar, Allah ba kai abin da aka ce kai, satajiduni insha Allah min as-sabirin, za ka sami cikin masu haƙuri. Ibrahim ya yi haƙuri ya yanka ɗan shi.
Isma'ilu ya haƙuri a yanka shi. Falamma tallahu lil jabini nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya kada shi, ya kwantar da shi, ya sa wuƙa ya yanka, wuƙa ta ki kamawa. Allah ce muka kira shi muka ce Ibrahimu, ka gaskata mafarkin da kai, amma wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ce to ƙyale ɗanka, ga rago nan ka yanka maimakon ɗanka. Shine asalin layya. Na'am. To wannan abin da Annabi Ibrahim yayi, Allah ta'ala ce ya cika alƙawari.
Warrami fin nari.
Ko kuma lokacin da aka kama Ibrahim alaihi salatu wassalamu aka jefa a cikin wuta, dukkan halittun Allah gaba ɗaya babu halitta da bata bakin ciki ba banda tsaka. Ita tsaka bata bakin ciki ba. Ita tsaka ta ma ba da goyon bayan a ƙaunar Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aka kama shi, aka ɗaure shi, aka rasa yadda za a jefa cikin wuta. Sai Iblis la'anatullahi alaihi sai zo ce to bari in koya muku za ku, in ba ku iya jewa shi, ku ɗaura majaujawa a ɗaure shi, a wurwura shi ya faɗa wuta. Suka ce to ai shi kenan. Haka aka ɗauki Annabi Ibrahim, aka cire mai kaya, aka ɗaure shi kan majaujawa, aka cilla shi yana kusa sararin samaniya kamar ya faɗo ƙasa. Mala'ikan iska ya zo ya ce Ibrahim, alaka hajatun? Ibrahim, kana da buƙata? Su ce eh, amma ilaika fala. Ban da buƙata wurin ka, ina da buƙata ma ba wurin ka ba. Mala'ikan ruwa ya zo ce Ibrahim, kana da buƙata? Sai ce eh, amma ilaika fala, wurin kai kan ban da buƙata, amma ina da buƙata. Jibril ya rugo da gudu ya ce Ibrahim, ya za a yi? Mala'ikan iska ya zo ya watsa wuta, ka ce baka da buƙatar shi. Mala'ikan ruwa ya zo ya kashe wuta, ka ce baka da buƙatar shi. To ni ga na zo, me zan maka? Ya ce Jibrilu, ina da buƙata, amma kai ma ba wurin ka ba. Sai ce to Ibrahim, tun da baka da buƙata wurin mu, ka roki Allah mana ya maka maganin wannan musiba. Sai ce sai na roke shi? Ai hasbi an su'ali ilmuhu da hali. Ai ba sai na roke shi ba, ya yi ku sanin halin da nake ciki. In an ƙone ni haka yaso, amma ba ƙone ni ba haka yaso. Yana faɗin wannan magana, Allah ce to qul ya naru kuni barda wa salama ala Ibrahima fa aradu bihi kaidan faja'alnahu la khasbarina ko la khasarina. Kaga ba wai iska aka yi ma wahayi aka ce ya riƙe Ibrahim ba saman shi. Ana iya ma iska wahayi a ce kada ya sauka. Ana iya ma iska wahayi a ce iska riƙe Ibrahim kada ya sauka. A ta kallon shi ga wuta ga Ibrahim masa iska zaune sarari ba ana iya haka ba. Shi ana yi Ibrahim a ce Ibrahim dawo, iskan ya juyo da shi ma a duro da shi a ƙyale wuta. A sai aka yi ma wutar wahayi aka ce ke wuta kulna, Allah ne yake magana da wuta.
Ya Allah.
Nan Allah ya magana da wuta, ita wannan wutai ta ji magana Allah, ta ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki kasance mai sanyi kuma wa salama, kuma sanyin mai aminci, amma fa ala Ibrahim, ga Ibrahim kadai. Malamai mufassiruna suna cewa da Allah bai ce ala Ibrahim ba, da wuta ba ta ƙara tasiri har abada. Amma sai Allah ce ala Ibrahim.
Ya Allah.
Ta ga yi haƙuri, bai ga taimakon Allah ba.
Ya gani.
To shine wannan. Na'am.
Wa hijratihi min shamin ila Makkata.
Haka nan hijirar da ya yi daga Sham ya zuwa garin Makka, shi ma tahiya ce bai shirya ba. Kawai zama ake yi tsakanin Hajara da Saratu. A wani ruwayan an gwada cewa tun da Saratu ta ga bata haihu ba, aka samu Hajara, Hajara ta haihu. Tana ganin wannan ɗan sai ce to Ibrahim, gaskiya wannan ka raba mutane da ita, ka kai ta wani wuri. Wani ruwayan kuma aka ce a'a, an haihi Isma'ilu, an haihi Ishaqa, amma Isma'ilu ne babba. Irin abin yaro da yaro, dan kishiya da dan kishiya, kullum a ta kwamtsa yaro ƙarami, kullum a ta kwamtsa Ishaqa. Kullum Isma'ilu ya same shi in suna wasa ta bugu. Sai uwa ta ce kai, yaushe wannan baiwa ta cewa aka hida da ita, sai ta kwamtsa ɗa wanda uwar shi ya ce. To Ibrahim, gaskiya ka raba mu. To ina za a ne ce ka duk inda za ka kai ta, ka kai ta. Ibrahim ya yana tunanin ina zai kai ta. Mawali kenan ya taho, bai zame ko ina ba sai garin Maka. To wannan tahiyar da yayi yana jarabawa ce ta Allah. Na'am.
Na'am. Wan nazar fi shamsi.
Wanda zara da lokacin da Annabi Ibrahim mutanen shi ya dibi rana, ya dibi ainihin wata, wal kawakibi, Ainihin taurari.
wal qamari.
Kaga ai ya ce ainihin wanda zanen zaratan ko ainihin a bayan can ini sakin Ya ce ainihin walan mara ishamsa, walan mara ashamsa bazigatan. Kaga ma ba ita ya fara gani ba, kamar ya fara gani. Walan mara alqamara bazigan qala haza rabbi. Lokacin da kuma ya ga rana ta hito ɓau, sai ce ranar mara ashamsa bazigan da ce haza rabbi haza akabaru. To wannan alamomin da ya ta gani har ya istidlali ya ga sun haɗe, ce kai, in dai har Allah na waɗuwa, to fa inni la uhibbul lafilina. To wannan alamomin da Allah ya jarraba shi, to su ne kila wasu malamai suka faɗa.
Liqamatil hujjati ala qaumihi.
Dan Annabi Ibrahim Ya da hujja ala qaumi, ga mutanen shi.
Wa bi damimati
Wa bi damimati ma In ka hada da abin da malam mufassir ya ambata, to zantuttukan za ka zamo zance biyar ne.
Ma zakarahu al-mufassir. Takunu aqwalan khamsata. Wala mani'a
Amma ba abin da ke hanawa
min iradati jami'iha.
Da nihin dukkan waɗannan abubuwan gaba ɗaya Allah ta'ala ya ce Ibrahim ya yi.
Qawluhu manasik al-hajji.
Ƙaulu ya ce ayyukan hajji.
Ay wajibatuhu.
Ai wajibatu, abin da ya wajaba na aikin haji.
Wa sunnanuhu.
Da abin da yake na sunnonin aikin haji. Aikin haji yana ɗaya daga cikin abin da mutum in ya ce ya yi aikin haji bai wahala ba, to ba aikin haji ba, wasa ya je, wasa ya je. Dole dole aikin haji sai ya wahala, dole sai ya wahala, dole ne. To aikin haji wahala gare, wahala gare shi. To Allah kallafa ma Ibrahim, Ibrahim yayi, sai Allah ya zaɓe shi. Da haka shi ma da kai aikin haji, sai sa aka ce alhajjul mabrur laysa lahu aljaza'u illa aljannah.
illa
Wanda ya aikin haji kuma ce bai da sakamakon wurin Allah sai aljanna. Wani hadisi ya ce man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummuhu. Wanda ya aikin haji bai rafasu ba, magana ciyahon mata, bai fasikanci ba na faɗa ko na aiki, zai dawo kamar da mahaifin shi ta haife shi. Wani hadisi manzo ya ce alhaju fi ramanillahi muqbilan wa mudbira. Wanda duk yake aikin haji yana cikin tsaron Allah da lokacin tafiyar shi har ya dawo gidan shi. To shi sa aikin haji girman al'amari gare shi. To shi wani ruwayan an ce aikin haji ne Allah ce Ibrahim da yayi. Na'am.
Na'am. Wakila almarmaratu.
Wakila an ce a kurkurar baki ne.
Ila.
Ila har ya zuwa ƙarshen magana.
Hazihi asharatu ashiya.
Waɗannan abu guda 10 kenan.
Na'am. Alhamsatul awwal.
Amma biyar na farko.
Fil wajhi war ra'si.
Sun tabbata ga kai, ga huska da kai kawai.
Wa ma adaha.
Wa ma adaha, duk abin da ba wannan ba.
Fi baqil jasadi.
Shi kuma ya tabbata ga kingin jiki.
Qawluhu wal hitana.
Aw wani khitani ko kuguru.
Na'am. Warada.
Ware da labarin ya zo, labarin hadisi ya zo.
Annahu awwala man ihtana.
Ibrahim alaihi salatu wasalam shine farkon man khitatana, wanda ya kuguru, shine farkon wanda ya fara kuguru duniya. Dama da kamun Annabi Ibrahim ba a kuguru, amma shine farkon wanda ya fara kuguru. Shine farkon wanda ya fara kuguru. Kuma an ce lokacin da ya kuguru, wasu malamai sun ce yana shekara 80, wasu sun ce shekarar shi 120. To shi ne lokacin da ya kuguru. To shi ne kuma ya kasance wannan kugurin ya zama sunna ga addinin manzon Allah. Yasa duk yaron da aka fara miki, to ana sai an yi wa kuguru. To malamai na saɓani wani lokaci ne ya kamata a yi ma yaro kuguru. To an ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi ma Isma'ilu kuguru lokacin da Isma'ilu na ɗan shekara 14. Amma ya yi ma Ishaqa kuguru lokacin da Ishaqa na ɗan kwana 7 da haihuwa. Shi yasa zaka ji malamai fiqh sun ce wakila ila sab'ata ayyam. Yawwa, rasu misali rasuna ba. To amma dai Maliku, Allah ya kara masa yadda, ya ce ana ma yaro kunguru daga shekara 7 zuwa 10. Sai malamai suka ce to idan mutum gashi ya girma kuma ya musulunta kuma bai yi kuguru ba, a mai kuguru? Wasu suka ce ba a mai kuguru, jiba da ni jiba al'auran mutum haramun ne. Wai ka ce a'a, an mai kuguru saboda maslaha ta lahiyar shi, kamar yadda aka ba likitoci dama su dibi jikunan mutane maza da mata don mi don maslaha. Idan likita zai ma aiki, ko ina ya buɗa. In zai ma matarka aiki, baka ta kai baka yi mata aiki, to a bata ta mutu, a bata ta mutu mana in baka yadda ba. A ga saboda a ceto rayuwarta, to sai a ga duk abin da ke jikinta.
Shari'a ta yarda, domin ad-daruratu tubihul mahzurat. In kuma ka girma da sosai, in kana iya yi ma kanka sai ka yi. A ƙwarai ku, kana yi ma kanka sai ka yi. In baka son wani ma sai ka yi ma kanka.
Kai za ka ci ne. Za ka fara ka.
Allah shi kyauta. Na'am.
Wa awwal man qassa shariba.
Kuma Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara rage gashin baki.
Wa awwal man qalama al-azfara.
Na haka barin gashin baki tungus haka ba karantarwar manzon Allah ba kenan. Eh, ya ce a cika geme amma a rage gashin baki. Su ko Yahudawa sai suka riƙa cika gashin baki sai a aske geme. Manzon Allah ce to ku saba musu, a cika geme amma a riƙa rage gashin baki. Kuma ka lura, gashin baki in yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, sai ga mutum ma ko wani abu zai sha haka duk gashin cikin abin sha. In ya sha ya baka, sai kai ne next zaka sha, sai ka ji wannan duk gashin ya faɗa tansoni da majina ta liƙe. Sai ka ji "Kai, Allah ya bata abin daidai." Kila in kana kunya dai ka sha, amma ba kunya ka ce a ba na gaba. Amma in ya gyara fa tsafta ce. Na'am. To Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara rage gashin baki.
Wa awwal man qallama al-azfara.
Kuma Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara dace a kaiwa, domin in aka dace a kaiwa kana bari tana taruwa, tana taruwa, tana taruwa, ta yi girma har dauda na zama cikinta. To duk da janaba ta kama ka ko ka wanke jikinka, wannan wurin yana nan da janaba shi, in kai sallah, sallar ba sai ba. Shi yasa aka ce a riƙa yanke a kaiwa. Manzo Allah ya ce idan mutum ya wankan janaba ya bar wurin da ke da bai samu ruwa ba, daidai da kafa allura cikin jikin mutum bai samu ruwa ba, wankan janaba shi bai ba. Sai shi za aka ce ka riƙa yanke akaiwa. In kana yanke akaiwa, wannan dutsen mai haɗuwa ƙarƙashin akaiwarka dama babu ita. In ka zo wankan janaba sai ka wanke hannunka sosai, amma inda ta daddale ta daddale, to tana yiwuwa wannan ruwan bai taɓa fata jikinka ba ƙarƙashin akaiwarka. In kai wankan janaba, wankan janaba ka bai ba. Na'am.
Wa awwal man ra'a shayba.
Annabi Ibrahim shine farkon mutumin da ya fara ganin hurhura.
Falamma ra'ahu qala ya rabbi ma haza.
Lokacin da ya gani sai ce ya Ubangiji Allah, wannan abu kuma menene?
Qala.
Ƙala, sai Allah ya ce mashi Ibrahim, ai natsuwa ce na sanya maka.
Alwaqar.
Aga ya kamata wanda ya hurhura ya natsu. Aga mutum da hurhura kuma da ya gajeren riga da ɗan gajeren wando kuma ana yawo. Aga ai natsuwa ba ta samu ba. Na'am.
Qala ya rabbi zidni.
Ya ce ya Ubangiji Allah, ƙara man natsuwa. Shi yasa lokacin da Zidni wa ƙara, ka ƙara man natsuwa.
Zidni wa ƙara.
Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim ya zo ziyarar ɗan shi Isma'ilu, ka san ainihin ya bar Saratu. Ta Isma'ilu ya girma, ya zanna da Jurhumawa, su ko larabci suke yi, shi ko Ibrananci yake, ya iya larabci, suka aura mai ɗiya. Da Ibrahim ya zo ganin shi sai iske matar shi bai baya nan, ya hita farauta. Ta ce ta bata girmama ce. Ibrahim ce ya mai gidanki? Ta ce ka ai muna shan wahalar rayuwa, ai ba kanta, ai muna jin garin nan, jin jiki muke yi, ba kaza ba kaza. Ce to kaga ba godiya Allah ko? Ce to in kin ya zo ki ce wani dattijo ya zo ya ce canza bakin ƙofar ɗakin shi, ina gaida shi. Da zuwa ta ce kai wani dattijo ya zo, bambancin ka da shi ruwa. Shi ruwa gare ka baka ruwa, amma kamar ku ɗaya. Ya ce wai ka canza bakin ƙofar ɗakin ka. Sai ce to ai babana ne ce a yanzu ke ki. Yasa duk wahalar da mace ke ji gidan mijinta gode ma Allah. Eh, kaga wannan koke ta kai Allah ya ce to a canza ta. Da ya ƙara dawowa kuma ya sa ya aure ta, sai ce ina mai? Ya ce ka alhamdulillah, mutumin kirki. Ya rayuwa ce a rayuwa, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Shi ma bai same shi ba. Ce to in ya zo ki ce wani dattijo ya zana gaya, sai ce ya ƙara gyara bakin ƙofar shi, ƙofar ɗakin shi. Ce to babana ne ya ce in ƙara riƙe ki gam. Na'am.
Na'am. Zidni wa qaram.
Ya ce zidni, Allah ka ƙara min natsuwa.
Qawluhu wal istinja.
A wani da ya ce wal istinja'a da tsarki.
Ay bil ma'i.
Ai bil ma'i, tsarkin ruwa. Annabi ran shi wani tsarki da ruwa.
Wa amma bil hajari.
Amma tsarki da dutse.
Fa huwa min hasa'is hadhihi al ummati.
Al'umman manzon Allah ke banta darajar mu ne, mu kaɗai muke tsarki da dutse.
Qawluhu fa atammahunna.
Qawlu da ya ce fa atamma hunna, Annabi Ibrahim ya cika su gaba ɗaya.
Ay lam yufarriq fi shay'in minha.
Annabi Ibrahim bai sakaci ba cikin kowane abu ɗaya daga cikin goma nan, kowane sai da ya shi.
قوله قال تعالى.
Kaulu ne ce Qala ta'ala lahu, Allah ya ce mashi.
هذا كلام مستأنف.
Wannan wata magana ce sabuwa.
واقع.
Wadda ta tabbata.
في جواب سؤال.
A cikin jawabi na tambaya.
كأنه قيل.
Kamar an ce.
ما فعل الله به.
To da Ibrahimu ya yi ma Allah, Allah ya ce Ibrahimu zan sanya ka shugaba, Ibrahim ya ce Allah daga zuri'ata, mi Allah ya ce mashi?
نعم، ما فعل الله به بعد ذلك.
Me Allah ya mai bayan haka?
نعم، أجيب.
Eh, ajaba.
أجاب.
Sai ya karɓa.
بقوله.
Da kauli da zancen shi.
نعم، قال له.
Qala lahu, sai Allah ya ce mashi.
إني جائلك للناس إماما.
Ya Ibrahim, zan sanya ka imaman, jagora ga mutane.
ومن ذلك.
To yana daga wannan fa ita baiwa ta Ubangiji Allah
أن العطايا الربانية تكون بعد التخلي.
tana kasancewa bayan mutum ya kakkaɓe kwata-kwata.
نعم، من الأخبار.
Min al-aghyari.
من الأغيار.
Daga wasu ainihin yaye-yaye, fada an ka daɗa ƙalgaini. Fal ainu zahirun fada duka ainal aini abdalakal gaina. Sai ka kakkaɓe daga agayaru gaba ɗaya, duk wani yaye-yaye baka da shi, sannan sai Allah ya to a shi kyauta ta. Amma in zuciyarka da kwai ainihin agayaru, to kyauta Allah ba ta zama wurinka. Na'am, bil iktibari, ta hanyar jarabawa.
بالاختبار. سبحان الله. قوله للناس.
Aulu da ya ce linnasi.
يحتمل.
Ya tami yana yiwuwa.
أن يكون ظرفا.
An ya kuna zarfan, ya zamo zarafi ne wannan.
نعم، متعلقا.
Eh, ainihin lagawan.
To lagawan, akwai lagawan.
Lagawan ko?
Eh.
Zarfan lagawan muta'alliqan bi ja'iluka, wanda yake yasashe an wanda amma ya rata da ja'iluka.
ويحتمل.
Yana yiwuwa kuma.
أنه حال.
Hali ne.
من
Min imaman, daga imama.
لأنه.
La'annahu, domin cewa shi.
نعم.
Na'atu nakiratin, na'ati ne nakira.
نعت. نعم، تقدم عليها.
Taqaddama alaiha, wanda ya gabata akan ta.
نعم، وجائل.
Wa ja'ilu shi kuma.
بمعنى.
Bi ma'ana musayyiru, zan kasantar da kai.
نعم، فينصب مفعولين.
To kaga kenan yana yi ma mafa'uli biyu nasaba.
الكاف.
Alkafa ja'iluka.
نعم، مفعول الأول.
Shine mafa'ulin farko.
وإماما.
Imaman.
مفعول الثاني.
Shine mafa'uli na biyu. Kaulu da ya ce wa min zuriyati, zara'ata ma Allah ka sanya su shugabanni.
هذا.
Wannan.
كالعدف.
Kal adafi, kamar adafi ne.
تلقين.
Eh, kal adafi talqini. Kamar adafi ne talqini.
كما يقال.
Kama yuqalu, kamar yadda ake cewa.
لك.
Laka, gare ka. Sa'amuruka, kuma zan umarce ka.
نعم، فتقول.
Fata kulu, sai ka ce wa zaidan, to hada da zaidu mana.
وهو للتبعيد.
To kaga wa min.
ومن للتبعيد.
Wa min, ita min tabi'i, ta tabi'i ce.
والتخصيص.
Wata hasisil ba'd, da keɓanta sashi.
نعم، بذلك.
Bi zalika, da wannan.
نعم، لبداحة.
Libadahati istihalati imamatul kulli, saboda badaha, abinda ke badaha bayyana tun farko shine badaha. Ya bayyana gare shi tun farko istihalatu imamatul kulli, ainihin korewar shugabancin kowa da kowa.
وإن كانوا على الحق.
Wa in kanu, ko da kan gaskiya suke, sai Allah ce a'a, muminan daga cikin su zan ba shugabanci, amma azzalimi ba su samu.
قوله.
Ƙaulu da ya ce.
نعم، على الأئمة.
Ij'al a'immatan, ka sanya shugabanni.
أي الأنبياء.
Su zamo anbiya a annabawa.
نعم.
Aw mulukan, ko su zamo sarakuna.
عدولا.
Kuma su zama adallai.
أو علماء.
Ko kuma malamai.
وقد اجتمع
Zalika fi zuriyatihi, zuri'a annabi Ibrahim duka an samu annabawan, an samu sarakunan adalai, an samu malaman gaba ɗaya.
قوله.
Ƙaulu da ya ce Ahadi za alƙawali na.
أحدي. فاعل.
Fa'ili ne na yanalu.
ينال.
Wa huwa marfu'un bi dhammatin muqaddaratan ala ma qabla al-ya'i, an kaddara shi akan abin da ke gabanin yaɗin wannan dal din kenan na ya'ul mutakallimi al-mahzufata, abin shahiba.
لالتقاء الساكنين.
Saboda ainihin sukuni guda biyu da ya haɗu.
منع من ظهورها.
Wanda ya hana bayyana ta.
الاشتغال.
Mahalli bi harkatul munasaba, shi bigiran ya shagaltu ne da haraka ta wasali ƙasa, shi sanya harkar rufu'a bata bayyana kanshi ba.
والظالمين.
Wazalimin su kuma.
نعم، مفعول.
Mafa'ulahu shine mafa'ulin bihi shi.
والمعنى.
Abin da ke ma'ana.
أن أحدية.
Za mu alƙawali na.
لا يدرك الظالمين.
A yi zai riska azzalimai.
وقرئ بالعكس.
An karanta bil akasi, da sun kuyan haka.
شذوذا.
Shuzuzan, a ce ainihin zalimuna.
نعم.
Zalimu.
Eh.
Na'am. Li'annahu.
Da sai koma la yanalu ahadiyaz zalimuna. Su zalimuna su ne fa'ilin, ahadi shine ainihin mafa'ulin bin nasu.
Na'am. Li'annahu.
La'annahu, domin cewa shi.
Na'am. Idza dara.
Idza dara al'amru bainal isnadi li ma'ana. Idan abu ya kewaya tsakanin isnadi saboda wata ma'ana.
Wazzati.
Wazzati kuma ga zati ga ma'ana.
Fal isnadu lil ma'ana aula.
Aula. A danganta abun ga ma'ana shi ga zati. Kaga zalimuna mutane ne, ahadi kuma shi ma'ana ne. Ba an danganta abun ga ma'ana, an danganta abun ga zati, to a bar shi ga ma'anai yahi a kai shi ga zati. Wanda a bar shi ahadi ya zama fa'ili, zalimi ne zama mafa'ulin bihi. Da a ce zalimu ne shine fa'ili, ahadi shine mafa'ulin bihi. To shine wannan.
Shine idza dara.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kan uwayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya saka musu alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ɗora musulunci bisa kafirci, Allah ya dagargaza aniyarsu, Allah zama da mu lahiya, Allah ya lalata dukkan wasu kudurorinsu, Allah ya nakasa Amerika da Iran da Isra'ila.
Isra'ila.
Da masu goya musu baya dan albarkan manzon Allah Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya ba mu lahiya, ba mu zaman lahiya.
Amin, amin.
Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bismillah.
Salati ma ga annabi.